Assalamu alaikum. Wannan wata fasaha ce zan kawo muku, ga ta nan, wanda ni ne na ƙirƙire ta da kaina. Wannan ba maganan a ce ko wani ba ne ko me. To duk da ma dai misali cikin abun yanzu haka ba caji, zan kawo muku bidiyon ne saboda nan gaba zan kawo muku bidiyon da yanda cikinsa da caji da komai, zan nuna muku step by step akan yanda yake. Wannan abun ba zai yiwu in kawo muku bidiyo akan yanda aka ƙera shi ba, kasancewar ni ne na ƙera. Sai dai in zan ƙara ƙera wani gaba na misali, sai in kawo muku bidiyo. Wannan na yi shi ne misali kamar yadda kuke gani, ga shi nan. In kuka duba za ku ga ga nan wuta a gaban nan, ga nan kuma fanka. To wannan kusan zan iya kiransa da 3 in 1. Ko abin da ya sa zan ce mar 3 in 1, wannan fanka yanzu misali kana ɗan son ka ɗan sha wani iska kamar a ofis ɗinka ne ko a ina, kamar da na ajiye wannan, kun ga in na kunna zai bani iska hakan nan normally yadda nake buƙata insha Allahu, ba tare da wani abu nan ba. In kuma misali kana nan a ofis ɗin naka an kawo ma wani shayi kana so ka sha ko me, to asali dama na ƙirƙire shi ne don ya ba da sanyi a shayi kenan. To amma ya za a iya ba da sanyi a shayi? To kawai misali kamar wannan, misali ciki da shayi ne, in ka buɗe hakan nan gashi nan, ko in ka ɗora haka, in ka ɗora haka kuma abun na saka abun nan, ba zan dai yabi kaina in ce na sa basira mai yawa a kai a cikinsa ba ko me. A'a, na yi shi ne misali tun da na san kofi wani ya fi wani tsayi, to ba wai haka kawai na yi shi ba. In yanzu misali hakan nan kofin ya fi wannan tsayi kamar wanda wannan nake nuna muku kenan, to ai akwai gun ƙarawa, za ka iya ƙara shi. Bari yanzu in muku yadda za ku fahimci abin kenan. To kamar yadda kuke gani, in kana so misali gashi nan, za ka kama nan wajen, za ka ƙara masa tsayi adadin abin da kake so kenan. To yanzu misali in ka ƙara masa tsayi, sai ka ajiye kofin, in ka ajiye kofin sai ka daidaita tsawon yadda kake so ya maka amfani, ko sai ka kunna. In ka kunna ɗayan shi ne wanda zai sa abin zai yi sanyi kenan. Kamar misali in dai har kuna fahimtar bidiyon da nake kawo muku, in kuka duba saman nan za ku ga nan a rufe yake. To ai sai an buɗe nan tukunna, gashi nan ciki akwai ɓulu-ɓulu da na yi, to sai an buɗe shi ne tukunna zai ke ba da wannan sanyi. Na bar shi nan a rufe ne, na muku wannan bidiyon saboda ku fahimta. Wanda yake so ya samu ɗan ƙarin fahimta misali sai ya je ya ga bidiyon da na yi akan room heater, zai fahimci komai. Zan ajiye muku link ɗin a description ko kuma a gun comment. Yanzu misali wannan gashi nan da kuke gani, nan kuma makunnin shi ne in ka kunna ɗaya ka kunna wannan wutan kenan. Kuma misali kana so ka wani karatun ka ne ko me hakan nan ko rubutu da dare kuma ba wuta, kaga za ka kunna zai haska maka duk abin da kake so. Kun ga abin dai kusan abu ne wanda zan ce serious abu ne, abu ne wanda kusan in za a yi shi zai kawo ci gaba misali. Shi kuma wannan abin da yake cikin abin da aka yi shi nan, kalan abin da ake sakawa na wuta ne fa hakan nan a gida haka, makunnin nan ɗan wannan roban kenan, da shi na haɗa, wanda ga nan hoton roban da kuke gani. To misali wannan abun kamar da na faɗa muku zai samu karɓuwa ne misali inda za a ci gaba ƙirƙiransa kamar yanzu a nan Najeriya da ke kun san nake. To muna ta yin bidiyoyin nan, muna kawo abubuwan da ya shafi ci gaba da sauransu, kuna gani, to ke mun sharing haka da liking saboda abun yake yaɗuwa har zuwa ga manyan ƙasarmu su kalli abubuwan da muke kawo muku su shiga cikin lamarin. Wanda inda za a yi wani industry, ni kuwa ɓangare na zan ci gaba da ƙirƙiro muku kalan wannan abubuwan da kowa da kowa zai same shi. Gashi nan wanda yanzu wannan sai a bidiyo na gaba ne ma zan kawo muku yadda za ku ga cikinsa da caji da komai. Wannan na sanar ne saboda abun ya ƙara yaɗuwa, shi ya sa na yi shi saboda gaba ma in ƙara muku bidiyo a kansa. Na gode. Sai.